Tofa turƙashi. Mai sauraro, a jiya ne dai a faɗin Najeriya al'amari ya ƙara canjawa yayin da shugaban sojojin hafsan sojojin Najeriya suka samu zama na musamman tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A don haka ne dai ya fito yake gargaɗi ga 'yan uwa masu ɗaga tutocin ƙasar Rasha dangane da wannan hali da ake ciki, wanda ya gargaɗin cewar duk wanda ya ci gaba da ɗaga wannan tuta to za a kama shi domin ya ci amanar ƙasa. A don haka ne dai muke ɗauke da wani nazari tare da muhimmin saƙo zuwa ga gwamnatin Najeriya ma baki ɗaya da kuma shugaban hafsan sojojin Najeriya akan wannan kalamai nasa da kuma zama da suka yi akan wannan ɗaga tutocin ƙasar Rashan da al'umman Najeriya suka fara yi don neman 'yanci, da kuma kira ga cewar Putin, shugaba Putin ya kawo musu ɗauki, inda wasu daga cikin masu ɗaga tutocin haka su da dinga faɗi cewar a tashi ƙasar ma baki ɗaya, suna kira ga sojoji su yi juyin mulki, Putin ya kawo musu ɗauki. Wasu daga cikin kalamai dai da wasu suka dinga yi a dangane da ɗaga tutocin nan da suka dinga yi, hakan ta sa Christopher Musa, babban hafsan sojojin Najeriya, ya fito yi wannan gargaɗi. To bara mu sanya muku gargaɗin nasa, kafin nan sai ku ji ta bakinmu dangane da wannan al'amari. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kawo mana ɗauki. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Mun zo mun sake kasan kwanaki mun zo mai magana da shugaban kasa, muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa a ƙasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga abin da muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane, miyagun mutane da za su ɗauki lokacin wannan lokacin su kawo ɓaci-ɓaci a cikin ƙasa. Amma mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban ƙasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba cike, mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa a ko'ina, suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so ba ne, kuma ba abin da muka ƙara ba ne. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so ba ne, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka, suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi yayi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke, kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare. Demokradiyya muke so, kuma demokradiyya za mu zauna tare da shi. Well, ka dai san kaga yadda 'yan sanda tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina ji za mu shigo. Don mun ga yadda kone-konen ya tashi yanzu, kaga yadda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban. Ba abin da ya kamata a yi ba ne a wannan ƙasa. Mun riga mun san ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani ƙone ƙone. Yanzu kuɗin da abubuwan da aka ƙone, in fa akwai mutanen da 'yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka ja aka ƙone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba. Muna roƙon jama'a su bari, kada su yarda wani ya tura su, don mun san cewa ko waɗanda 'yan ta'adda da ke ciki da ke tura su, suke ba su kuɗi, suke iza su cewa su je su wannan abun. In an kama su za su kuka da kansu.
Soja zai fito kan titi in ta kama.
In ta kama, in ta kama, kuma ya kai lokacin da sojoji za su fito.
Kamar wannan ba zai jawo rikici babba ba, za su ce kamar kila.
Ka ga yadda muke aiki, kasan muna aiki tsakaninmu da Allah, ba za mu yi ba. Duk wanda za ka ga mun kama yana da laifi.
To wannan kenan. Nazari akan jawaban Christopher Musa, shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya, bayan da al'ummar Najeriya a cikin fafutukan neman 'yanci da neman tallafi akan halin da suka tsinci kansu na yunwa da fatara da kuma tsadar rayuwa, suke ta daga tutar ƙasar Rasha domin neman ɗauki ga Putin, wanda wannan al'amari dai ya sa hafsan sojojin Najeriya, shugaban nasu Christopher Musa, ya fito ya gargaɗi tare da jan kunne ga masu wannan ɗaga tutar, domin a yadda ya shaida cin amanar ƙasa ne, kuma su ba za su lamunci cin amanar ƙasa ba. To a batutuwansa dai ya yi batu akan ɗaga tutar ƙasar Rashan da 'yan Najeriya ke yi, Duba ga yanayi, za mu iya cewa al'umma na su ɗaga tutar ƙasar Rasha, babu wani ɗan ƙasa da baya kishin ƙasarsa, sai dai a yayin da aka fuskanci zalunci da kuma rashin ko kula, to dole ɗan ƙasa ya fara wannan tunani na ɗaga tutoci na wata ƙasar, duk da dai hakan ba daidai ba ne a tsarin kundin mulki da ma kyautatuwa da ɗan adam ya yi a kan ƙasarsa, bai ci a ce yana ɗaga tutar wata ƙasar ba. To amma duk abin da ya jawo ɗan ƙasa duk kishinsa da ƙasar kasa ya ga yana ɗaga tutocin wata ƙasar, to wannan al'amari ne dole ya kamata a duba shi, a tsaya kuma a tsanaki, a san me za a warwarewa al'umma akan wannan hali. Haka zalika Christopher Musa ya yi batu akan demokuraɗiyya muke kuma demokuraɗiyya za mu kare. To wa iyazu billah, wannan al'amari na demokuraɗiyya dai sai mu kira mu duba mu gani mece demokuraɗiyyar ita kanta. Yanci ce ta ɗan adam ya fito ya walwala, ya yi kuma abin da yake so a lokacin da yake so, matuƙar bai kauce kundin tsarin mulkin wannan ƙasar ba. Haka zalika ita demokuraɗiyya ta ba da dama a kare rayuka tare da dukiyoyin al'umma a ko'ina take. To wannan demokuraɗiyya ta gaza za mu ce mata, ko kuma a'a ba ta gaza ba? In har ana kare demokuraɗiyya, bai kamata a ce 'yan ƙasa sun fito suna zanga-zanga ba akan wannan tituna da kuma kashe-kashe da kuma harbe-harbe da ake ta yi akan wannan al'amari. To wannan ya saba da demokuraɗiyya. Ya kamata a duba al'amarin demokuraɗiyya da ake karewa. A cikin kare demokuraɗiyyar ne dai ake kidnapping ɗin 'yan uwa talakawa, sannan a cikin demokuraɗiyyar ne talaka ya rasa abinci, a cikin demokuraɗiyyar ne talaka ya rasa ilimi, a cikin demokuraɗiyyar ne talaka ya rasa lafiya, a cikin demokuraɗiyyar ne talaka ya rasa dukkan wasu al'amura da ya kamata a ce an samar masa a demokuraɗiyyance, wadda kuma demokuraɗiyya ba haka ta tabbatarwa da al'umma ba. To a don haka ne dai kira ga babban hafsan sojojin Najeriya da ma gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Tabbas in demokuraɗiyya ake, to talaka ma ba zai taɓa fitowa ya yi zanga-zanga ba, domin an tsaya an kare haƙƙinsa da kuma mutuncinsa tare da dukiyoyinsa da rayukansu baki ɗaya. Idan ana demokuraɗiyya ta gaske, babu batu na fitowa a yi zanga-zanga, duk da demokuraɗiyyar ta ba da dama a fito a yi zanga-zanga, sai dai idan aka samu wani abu na rashin imani ko kuma mu ce zalunci, wannan take sawa 'yan ƙasa su fito su yi bore. To a kare demokuraɗiyyar ta yadda 'yan ƙasa ba za su fito su yi bore ba har sai kama cewar suna ɗaga tutocin wata ƙasar. Wannan ba wani abu ba ne yasa suke ɗaga tutocin, masifa ce ta yi masifa, azaba ta yi azaba, talauci ya talauci. Hali dai na ha'ula'i dukkansa ɗan Najeriya ya tsinci kansa a ciki. Christopher Musa ya yi batu akan juyin mulki da 'yan uwa 'yan zanga-zanga suka dinga batu akan a fito a yi juyin mulki, wanda ya ce sun tabbatarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu babu wani batu akan juyin mulki. To duba ga yanayi na kira a yi juyin mulki, ba wani abu ba ne ya sa su ma 'yan ƙasa masifa ce ta ƙara yin masifa yasa har suke tunanin juyin mulki kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar, har ya zama a ce a yanzu haka a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasa na murna tare da shewa akan wannan al'amari. Duk a inda aka buƙaci a yi juyin mulki yayin da ake demokuraɗiyya, to wannan demokuraɗiyyar ta gaza ne ya jawo ake ta wannan al'amari. To a turance dai za mu ce with due respect, muna kira ga gwamnatin Najeriya ga kuma shi kansa Christopher Musa, babban hafsan sojojin Najeriya. A yayin da 'yan Najeriya suka fara ɗaga tutocin ƙasar Rasha tare da kira ga a yi juyin mulki tare da sace-sace da kuma bunka wuta a wasu ɓarare, duk dai a cikin sunan zanga-zanga, wayannan 'yan ƙasa sun rasa ilimi ne, sun rasa lafiya, sun rasa cin abinci, sun rasa samun sauƙin rayuwa. Wannan ya jawo suka dinga wannan al'amari. To kiranmu a nan shine a zauna a duba wannan al'amari, muddin za a samarwa da 'yan ƙasa lafiya da ilimi da tsaro mai inganci tare da samun sauƙin rayuwa, su tashi su nemi na kansu ba tare da wahala ba.
To muddin ba za a sa aka gudanar da wannan al'amari, na farko dai a samu a gudanar da tsaro, tsaro ya inganta a faɗin Najeriya. Haka zalika harkar cimaka ita ma ta inganta, a ce ɗan ƙasa zai ci abinci sau uku a rana. Haka zalika batun ilimi a koda yaushe ɗan ƙasa a ce zai same shi. Haka batu na tsare rayuka da ma dukiyoyi, ba ma magana ta wutar lantarki ko kuma mu ce batun tituna, a'a, a tsare rayuka tare da samun sauƙin rayuwa ma. Wannan zai sa duk masu wannan tashe-tashen hankalin ba za su yi shi ba, domin sun samu kwanciyar hankali da nutsuwa. A cikin waɗannan 'yan zanga-zanga muna kyauta zaton cewar da ƙasa ta tsaya ta inganta iliminsu da lafiyarsu da kuma dukkan wata walwala ta cin abinci, ba za su aikata wannan ba. Wasu daga cikinsu daktoci ne, wasu ma sojoji ne, wasu kuma lakcarori ne, malaman makaranta kenan, da ma dai wasu ayyuka dai na musamman da za ka ga ana yi a cikin kwanciyar hankali a ƙasa. Wasu kuma 'yan kasuwa ne, wasu manoma ne. To amma al'amarin ya kai da an samu tashin tashinar da ɗan ƙasa ba zai iya gudanar da dukkan wannan al'amari ba. To muna kira ga gwamnatin Najeriya kan ya kamata a tsaya a duba wannan al'amari. Dukkan wani rikice-rikice da tashin hankali da ɗan ƙasa ke yi ba wani abu ne ya jawo ba sai rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da kuma yunwa da ta jawo. To al'amarin dai yana ga mahukunta, ya kamata a tsaya a duba wannan al'amari. Muddin aka tsaya aka kare wannan demokuraɗiyya da kuke ta ikirari ba kwa so a kawo wargi a cikinta, to babu wanda zai kawo wargin muddin an kiyaye lafiyar al'umma tare da iliminsu tare da cimakarsu. Hakika muna roƙo ga Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana sauƙi a dukkan al'amarinmu, wanda kuma baya son ci gaban ƙasar Najeriya, Allah ga ka gashi, Allah ka tarwatsa shi. Wanda kuma yake da ƙoƙari da son ci gaban Najeriya, Ilahu Jalla mai duka ka dafa masa, ka yauƙaƙa shi, ka kai shi inda zai taimaki al'umma. Al'umma wanda ba sa son taimakon al'umma kuma Allah ga ka ga su. 'Yan kasuwar mu azzalumai da ma kuma mu kanmu mai ire-irenmu wanda muke abubuwa wanda bai kamata ba a junanmu, to mu ma mu kuka da kanmu, mu tsaya mu tashi tsaye mu yi al'amura tsakanin da Allah, Allah zai dafa mana baki ɗaya. Wannan kira ne ga mahukunta tare da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya. Allah ka iya mana, Allah mun tuba, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zalunci da kuma al'amari da yake gudana a faɗin Najeriya baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya. Sai dai za mu so mu ji tsokacinka ko kwamen ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika ka iya danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.